So next thing da za mu yi yanzu ne za mu yi specifying text view da zai nuna output ɗin application ɗinmu. So wajen ƙarƙashin button ɗin nan za mu ƙara wani control na text view. Width ɗin mu ba shi match parent, a'a, mu bar shi wrap content, wrap content, height ma wrap content. So ID ɗin mu bar shi txv_output. So bari mu exploring other attributes na text view like color. Mu diba text color, za mu iya canza color ɗin to mu zaɓi wannan at android color dot blue bright. Okay. Sai let's say text style. Muna so output ɗin should be in bold format. Sai kuma size ɗin text ɗin bari mu ba shi, let's say 30 30 dp. So mu ba shi text, let's say output, mu ga yanda zai hito if we are satisfied with that output. Yawwa. So bayan mun danna submit ɗin nan, a wannan text view ɗin nan muke so output ɗinmu ya hito. So now bari mu ɗan run application ɗinmu, at least mu ga yanda zai rendering ɗin shi cikin emulator ɗinmu, Android virtual device ɗinmu. So ga app ɗinmu ya buɗe kan virtual device ɗinmu. So the next thing da za mu yi, za mu ɗan gyara layout ɗinmu. At least wannan provide your information ɗin mu sa shi a center, sai mu ɗan ba layout ɗinmu padding ɗin control da ke ciki. Sai wannan output ɗin ita ma ta tsaya a tsakiya. So mu koma wajen XML file ɗin, mu je nan sama. A cikin linear layout ɗin nan za mu ƙara wani attribute da ake kiran padding. Padding mu ba shi 25 dp. So wannan padding ɗin zai ɗan, za ku ga abin da padding ɗin zai yi. Kun ga ai da like the controls ɗinmu sun expanding har zuwa last edge ɗin screen ɗinmu, amma yanzu ya ɗan rage like size ɗinsu cikin layout da suke wannan linear layout ɗin. So ina ji padding ɗin is okay. Sai wannan provide your information ɗin nan, mu cire wannan app layout constraint da sauransu. Wannan attribute ne da na container da ke wajen da kun san mun canza container ɗin nan zuwa linear layout wanda muka cire, so attribute ɗin ne wancan constraint ɗin. So mu ba shi text size ɗin, let's mu ba shi 40 dp. Sai text style ɗin mu bar shi bold. Sai kuma colour mu bar shi black as default. So then muna so text ɗin nan ta tsaya tsakiya ɗin screen ɗinmu, ba mu so ta tsaya wajen gefe ɗaya. So akwai wani attribute da ake kira layout gravity, ga shi nan layout gravity, sai mu zaɓa center. So mu diba shi a design ɗinmu. Or provide your information, ga shi, kai, girman ya yawa. Bara mu rage from 20 to let's say 30 dp.
So girman is okay, but I think one thing that we'll do is wannan width ɗin nan mu maida shi match parent, yanda zai spanning anything. Okay, so sai text alignment mishi center. So yawwa, it's okay like this. Sai text view na output ɗinmu shi ma, bari mu canza layout gravity ɗin zuwa center, center. So we can, za mu iya danna wannan restart button ɗin nan ta mana restarting application ɗinmu. Mu gan yanda changes ɗin ya yi affecting. Yawwa, kun ga an ɗan samu ainihin canji compared to da yanda interface ɗin yake. So next thing da za mu yi yanzu, ba ma so user ɗinmu ya gan wannan text view output ɗin. Muna so bayan ya danna submit sai ya gan output ɗin shi. So sai mu canza, za mu ba wannan text view ɗin nan, akwai wani attribute da ake kiran visibility. Za mu ba shi visibility of, za mu ba shi value invisible. So invisible ɗin nan zai mana hiding ɗin like content na text view ɗin nan. So bayan haka sai duk wannan text ɗinmu da muka yi specifying, da muka hard coding, muna so mu generating ɗin string value ɗinsu. So muna so mu targeting ɗin value ɗin wannan information ɗin nan daga string value da muka bayani a baya. Wannan file ɗin nan, string file da ke riƙewa ɗaukowa da wannan value ɗin. So abin da za mu yi, once wajen text ɗin nan, once we click on it, za mu ga zai kawo mana wani information haka kamar hard coded wani abu da sauransu. So like now, ko zai kawo mana wannan icon ɗin nan kamar bulb. So mu clicking kan shi, sai under extract string resources, we click on it. So wane suna muke so mu ba a resource name ɗin? Za mu iya ba shi provide your information, ko misali mu ce kawai information is okay. So kun ga yanzu text ɗinmu tana referencing da wannan file ɗin nan at string/information. Idan mun diba string ɗinmu, za mu ga akwai wani string tag, sunan string ɗin is information, kuma value ɗin shi provide your information. So we do the same for others, kaman tribe ɗin nan ma, we can also do the same thing. Where do you live? Wannan mu bar shi as YouTube channel. Sai wannan name.
Submit, let's say submit btn. So bayan mun gama da everything, wannan text view ɗin nan za mu iya cire wannan attribute ɗin text ɗin, tunda za mu generating ɗin shi ne wajen Java code ɗinmu. So sai on click ɗinmu, shi ma za mu clicking kan shi, mu je nan wajen wannan icon kamar bulb ɗin nan, sai mu zaɓa nan create main activity action view. So zai mana creating ɗin method da nake maku bayani ɗazu. So ga method ɗin nan, cikin method ɗin nan za mu rubuta instruction that muke so application ɗin ya executing duk lokacin da aka danna button ɗin.